Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kullum muke zuwa wannan gurin muna yin bayanai, to kuma a daidai wannan lokacin muna ƙara samun mutane suna fahimta. To shi yasa ba za mu gaji da wayar ma wanda ba su gane abin ba da kuma wanda suke baƙi ne a shigowa wannan group. Shi yasa kullum muke samun ƙarfin gwiwa na lallai ana samun positive impact akan wannan abin da muke yi. Don haka ba wani ja da baya, za mu ci gaba da wayar da jama'a kai akan wannan manufa tamu. Wato mutane da dama, har wanda suka shiga a wannan harkar, da dama ba su ma fahimci menene cryptocurrency ba, menene blockchain din, ballantana shi Exnation karan kansa. Mutane da dama mamakin da suke, ta ya za a yi duk wata a dinga baka coins na 120,000, wanda idan ka canja a kuɗin Najeriya kenan, idan kana so a canja maka a baka 87,000, ba ka yi aikin komai ba, ba tilasta ka sai ka komai ba. Abin da kawai ake so shine kana iya wa 'yan uwanka bayani su ma su shigo, shine kaɗai ake so. To amma me yasa ake baka wannan kuɗin baka yi aikin komai ba? Abin da mutanen mu suka ɗauka kenan. To ga wanda suka san cryptocurrency a duniya, kafin ma mu je can, wannan harka idan yaudara ce, ba dalilin da zai sa national identity card a yi amfani da ita gurin verification. Ba dalilin da zai sa daga can sama su yadda da 'yan damfara su yi amfani da national identity card su ba su website na har wanda ba shi da ita za su iya yi mashi ita a nan take ya yi amfani da ita saboda a mishi wannan verification. Kenan immigration da sauransu ba su da wani amfani a ƙasar, da har ɗan damfara zai shigo a ƙasar ya damfare su, ya yi amfani da ma card nasu ta hanyar yin verification ga mutane. To kuma duk mai tunanin wannan abin yaudara ne, scam ne, ko wannan ne, yahoo ne, to gaskiya ya dace ya sake tunani, ya kuma bincike kwakwalwar shi, ya bincike kwakwalwar shi me ke damunta. Don wannan tunanin kaɗai ya isa ka san ba yaudara ba ne. Ba damfarar da zai sa har a kawo national identity card a ce da ita za a yi verification a wannan lamarin. Sannan abu na biyu, mutanen da ba su fahimci menene cryptocurrency ba. Wato shi cryptocurrency digital currency ne. Kamar yanzu kai ne ka tafi supermarket ko ka tafi shago ka saya kaya, ka yi transfer ga account ɗin mai wannan kayan. Shi kuma idan yana so ya saya sai ya yi transfer. Maimakon kai ka bayar da paper, ka ɗauka kuɗi cash ka saka a wallet ka dinga yawo ka bashi shi, a'a, sai ka dinga ko ka dinga yin transfer, kai ka mai transfer, ka ɗauki kayan shi, shi ya mai ya yi wa wani transfer to his account ya karɓa kaya, cashless withdrawal. To dama digital currency ne kenan. To me cryptocurrency? Shi cryptocurrency wani kuɗi ne da ake ƙirƙira shi wanda muke kira da suna mining. Mining nashi ake yi. To kafin ma a yadda ka je ka yi wannan abin, sai ka zo ka zauna ka yi presentation, blockchain din sun tabbatar da maganar da ka faɗa, ta wane hanya wannan abin zai taimaki duniya, kuma duk ka yi bayani an yadda maka kan je ka ƙirƙira. To daga nan ba wai 120,000 a wata ba, ko miliyan biyu suka ce za su dinga baiwa kowa, za su iya ne, za su iya bayar da miliyan 2. Idan suka ce duk wanda ya shiga ma da 1,000 za su ba shi miliyan 2, akwai tabbaci za su ba wai ma ƙarya ba ne, it's something possible. To me yasa a ta wace hanya? To shi ne shi wannan kuɗin idan an ƙirƙira shi, mutum yana da target. Kamar let's say yana buƙatar mutum miliyan 10, shi ne target nashi a duniya gaba ɗaya, ba wai a ƙasa ɗaya ba, a duniya gaba ɗaya. To sai kawai yanzu ya sake farashi wanwar a 1,000. To kai agreement da aka yi da kai shine za a dinga baka Pincoin, ba wai kuɗin ba. Shi wannan Pincoin darajarsa idan ka canja shi ne zai baka wa'innan kuɗin, wanda idan ka canja kuma daga 120,000 za a baka 87,000 ne idan ɗan canji ya maka canji. To kai matsalan ka shine ka canja kuɗin, kuma Pincoin ɗin akwai shi, akwai shi. Idan ma ba su baka shi ba, asarar shi za su yi. Idan sun baka, kai matsalan ka shine ka nemi wanda zai saya, wanda zai maka canji, wanda kuma muna da su birjit, muna da ma masu karɓar Pincoin su baka duk abin da kake so ka saya a duniya, ka saya a nan idan dai akwai shi. To taya?
Pincoin din za su dinga baka 120,000 da wata, baka masa aikin komai ba, bayan kawai ka rijista da 1,000. Shi ne biggest challenge da ke damun mutane. To, ga wanda suka san shi cryptocurrency din karan kanshi, sun sani idan aka haƙo shi lokacin, to yana da arha, saboda mutane ba su sani ba, ba san yadda yake ba. To, daga farko ana fara shiga, yana da target ɗin 10 miliyan. Daga lokacin da aka fara kai mai irin miliyan 1, mutane miliyan 1 suka shiga, to zai dinga, maimakon ka shiga da 1,000, sai ce ana shiga da 3,000. Daidai lokacin da irin mutane miliyan 5 suka shiga, dama target nashi miliyan 10 ne, sai ya dawo da shi sai ka shiga da 10,000 ko 20,000 maimakon 1,000. A haka a haka, daidai lokacin da mutane miliyan 10 suka shiga, to a daidai lokacin zai ce maimakon ka shiga da 1,000 yanzu sai ka yi rijista da miliyan 1 ko 500,000, saboda yanzu ya cimma target, ya kai inda yake so ya kai. Don haka sai ya ga dama abin da yake so ya sayar da a rijista. To, menene a nan nake so mu fahimta shine, kai agreement da aka yi da kai, za a dinga baka fa 120,000 ne a wata. Za a baka Pincoin ne wanda idan ka canja shi zai baka 120,000 a wata. Shi ne agreement naka. A ba ruwansu, a yanzu ne Pincoin guda 10 shine 120,000. A zuwa gaba da Pincoin ƙwaya ɗaya shine miliyan 1. Ba wai Pincoin 10 za a ɗauko a baka ba, za a baka Pincoin ne adadin kuɗin da aka yi alƙawari da kai, adadin kuɗin da aka yi agreement da kai na 120,000. Yanzu idan Pincoin 20 za a baka akan 120,000, lokacin da ake sayar da Pincoin ƙwaya ɗaya akan miliyan 1, to kuma Pincoin 20 za a baka ba, za a baka Pincoin ne daidai kuɗin da aka yi agreement da kai. Lokacin da yake Pincoin ɗaya ya dawo miliyan 1, to sai dai a baka kwata kwata ɗin Pincoin, ka je kai ne ka sayar, matsalar ka 120,000 ne aka yi a agreement da kai, to don haka su za a baka. To, daga masu wayo wanda suka san dama wani abin dole zai tashi, sai ku kafa misali da Bitcoin. Ina so kowa dan Allah ya shiga a Google ya rubuta "price of Bitcoin in 2009". Za ka ga ana sayar da shi $0.08, wato naira 28 kacal ƙwaya ɗaya, naira 28 kacal. To, a daidai yanzu sai ka kuma ka saka Bitcoin price in 2020, in 2020, sai ka ga ya dawo miliyan 3,500,000. Kai ka lokacin da ake sayar da shi, kai sauri ka shiga kai rijista, naira 28 ne, bai ma kai naira 30 ba. Yanzu ga shi a cikin shekara 9 ya dawo miliyan 3,500,000. To, kai menene kake jira? To, shi ma haka Bitcoin da yake. To, let's say a lokacin wanda suka kawo Bitcoin sai suka ce da 1,000 ka yi rijista, sai su baka Bitcoin ƙwaya 1,000. Sai su ce duk wata za su dinga baka naira 28, naira 28, ma'ana Bitcoin ƙwaya ɗaya. Kuma mu ce za su dinga baka naira 28,000, 28,000, ma'ana ne, ma'ana Bitcoin ƙwaya 1,000 a daidai wannan lokacin fa, Bitcoin ƙwaya 1,000 shi ne idan an canja zai bayar da wa'annan kuɗin. To, sai kai kuma ka yi wa kanka dubi, lokacin da fa Bitcoin din ya tashi ƙwaya ɗaya shi ne maimakon naira 28,000, to ƙwaya ɗayan Bitcoin fa za a baka, ba wai Bitcoin 1,000 nan za a ɗauko a baka ba, a'a, za a baka Bitcoin mai daidai kuɗin da aka yi agreement da kai. To, masu wayo sai idan an ba su, su raba kashi biyu, su ajiye sauran, su canza sauran zuwa naira, su yi amfani da naira, su ajiye rabi su canja rabi, su ajiye rabi su canja rabi, su ajiye rabi su canja rabi. Saboda ne yanzu idan an baka shi akan 120,000, an baka Pincoin ƙwaya 10 akan 120,000 misali, lokacin da Pincoin ƙwaya ɗaya ya dawo miliyan 1, ya za ka yi? Za a baka rabin wannan Pincoin ne ka duk wata, saboda za a baka daidai agreement da aka yi kuɗin da za a baka. To, idan kana da shi a nan wallet naka, maybe ka tara kusan guda 100, sai ka fitar da ɗaya ka sayar a miliyan 1, gobe ka fitar da ɗaya ka sayar a miliyan 1. Haka ake yi, haka ake. Shi yasa na ce muku wanda suka yi rijista, na buɗe masa wani group wanda zan ci gaba da wayan musu da kai a kan wannan abin, za su ci gaba da gane ma meye, ina aka dosa. Da dama mission din ba wai ka je kai kuɗi kai kaɗai ba ne, Mission ɗin a tare a fita ne gaba ɗaya, ba wai mutum ɗan yayi wayo ne ya kwashe komai ba ne. So abin da zai faru shi ne, idan ka sayar da rabi ka ajiye rabi, ka sayar da rabi ka ajiye rabi, ka sayar da rabi ka ajiye rabi, lokacin da farashin shi ya ƙaru a duniya, to lokacin ne kai za ka dinga farin ciki da lallai kayan kanka babban dabara, har jikokinka sai su yi maka farin ciki, za su san kai lallai you are a wise man, kai kana da wisdom a rayuwarka. Su kuma wanda suka sayar da shi a daidai wannan lokacin ne, jikokinsu ma da 'ya'yansu ba sai sun tsine musu albarka. To shi wanda ma bai yanzu samu gaba ɗaya, jikokin shi a wannan zamanin za su ce da ma su fito daga descendant nashi, da ma ba gida ɗaya suke fito a hierarchically, saboda ne kai wasu passing ɗin wautan shi zuwa generation nasu hannun 'ya'yansu. Ta ya za a yi wannan dama ta zo a ce kakus grandpa bai shiga wannan abin ba, lallai mugun ɗan ƙauye ne, kan shi baya ja da dai sauransu. To dama shi ne feature ka ne, sannan kuma kuɗi ne wanda ana gadon su. Yanzu kai za ka rubuta wannan ɗinka da komai, kana iya idan an maka ka canza password ɗinka, kai kaɗai ke shiga, ka rubuta shi da ne da ne, ka bai wa next of kin naka, saboda akwai rai akwai mutuwa, zai iya shiga shi ma ya cire kuɗin. To kun ji abin da shi wannan coins ɗin yake nufi. Masu tambaya sai su mana tambaya, in Allah da za mu ba su amsa. Mun gode.